To, da farko dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda al'umma suka sani cewa wannan gobara da ta faru a jihar Kano, komai yana da sila. Ma'ana dai al'umma da dama sun yi bincike akan abin da ya faru da kuma silar faruwa abin. Kamar yadda ake gani dai, dan wata babban ɗan kasuwa ne, ba ma a jihar Kano ba, ba a Najeriya ba, a Afirka. Wanda kuma suna da taka rawar gani akan duk wani abu da zai iya faruwa da 'yan kasuwa, saboda shi shugaba ne kacokan ma na kasuwanci. Sai kuma Abdulsamad Buwa, wanda aka fi sani da ɗan gidan Ishaq Rabi'u, ɗan gidan Malam kenan, wanda al'umma da dama sun yi wa waɗannan mutane guda biyu kyakkyawan zato, sannan kuma da ƙorafe-ƙorafe game da su. Kamar da aka sani da waɗannan 'yan kasuwa su ne waɗanda suka fi kowanne more waɗannan kasuwanni da suke jihar Kano, ba ma a jihar Kano ba, amma a Najeriya da kuma ƙasa ma gabaki ɗaya. To, mu dawo dai akan maganar jihar Kano, sannan kuma mu dawo akan maganar kasuwar Singa. Wayannan 'yan kasuwa sun ga irin asara da aka tafka, wanda kuma gwamnati tana taimakawa idan wani abu ya faru. Wannan gobara da ta faru ba ta farko ba ce, ba kuma ta biyu ba ce, ta ce ta uku da ta faru a cikin wannan wata, kuma an yi asarar dukiyoyi da al'ummomi da kuma kayayyakin al'umma da dama wanda ba za a iya gane adadinsu a yanzu haka ba. Wannan gobara dai ta faru, wanda hasashe da bincike guda biyu wanda sun sanar cewa na farko panel da ake gani shine ya haddasa wannan gobara, panel da yake kawo wutan lantarki sola shine haddasa wannan wuta kamar da al'umma suka ce. Sannan kuma an samu cewa wata gobara ta taɓa faruwa, an samu jirgi da yake kawo ɗauki yake kashe gobara, wanda aka ce to su waɗannan mutane 'yan kasuwan nan ba su da gurare da suka ajiye abubuwan kashe gobara ko da gwamnati ba tare da musu ba. Wannan wani ƙalubale ne ga mutumin da yake da dukiya ta diliyoyi, biliyoyin kuɗi, ko a ce tiriliyoyi, amma kuma bai tanadi abin da idan wata masifa ta zo zai kashe ta ba. Sai da aka nemi ɗauki daga wasu kamfaninnika da suke da jiragen kashe gobara, wanda kuma suka zo suka dinga taimakawa. Gobarar da ta kwana 3 tana ci wata shekara can da ta gabata, aka rasa ya za a yi, sai da kamfaninnika suka kawo ɗauki da jiragen kashe gobara, wanda a lokacin ma an ce jirgin kwata-kwata bai wuce naira miliyan 100 ba. 'Yan kasuwan nan su sun fi guda 1000, wanda ko miliyan 100 100 suka bayar za su iya haɗawa sai jirgin ko da ya fi haka. Ballantana miliyan ɗaiɗai, mutum 100 'yan kasuwa za su iya mallaka wannan jirgi. Haka ana kallon dukiya ta dinga ci, wacce ma bata kama ba sai da ta kama, wacce kuma aka je aka kwato aka ajiye a wani guri, sai da wuta ta kori mutane ta kwashe ta lashe ta. Wanda a wancan karan ma an taɓa samun lokacin da aka kai wasu kaya gida, gobarar ta bisa har gida ta cinye. Aka ce to wannan abu kamar tsafi. Wasu kuma da dama sun yi magana dalilin tashin gobara a kasuwanni ya danganta da 'yan kasuwan da kuma irin dukiyar tasu, kamar da za mu kawo muku kuji yadda ta.